Ku zaɓin ku.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin nan namu mai suna Labaran Ƙirƙira, wadda channel ɗin One Arewa TV ke kawo muku. Masu sauraron mu, ga wata sabuwar littafi mai suna Waye Ne, wacce ke cike da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Ku biyo ni don jin wannan littafi. A garin Jos, Hajiya Fatima ce zaune a ƙayataccen falonta wanda ya sha kayan alatu masu matuƙar kyau. Jikinta sanye yake da kaya masu kyau da tsada, kasancewarta mace ce mai kyau da tsafta. Hajiya Fatima ba za ta wuce shekaru 45 ba, 'yar asalin garin Yobe ce. Tana da 'ya'ya uku, biyu maza sai mace ɗaya. Babban ɗanta yana ƙasar waje inda ya karanci fannin law, yanzu haka ya je wani course a can, sunan shi Barista Shabbak. Sai mai bi mashi ita ce Raihana, ita kuma ta karanci nursing inda take aiki a asibiti, wato General Hospital na cikin garin Jos. Sai auta Anwar wanda yake karatun jarida a Zaria, yana 300 level. Mai gidanta Alhaji Babajo Galadima hamshakin mai kuɗi ne, ɗan asalin garin Jos ne. Suna zaune a gidan shi da ya fi kowanne girma a cikin gidajen shi na unguwar Rayfield. Babban ɗan kasuwa ne kuma ya riƙe makami a gwamnati a siyasa. Memba ne na House of Assembly a Abuja. Yana ɗaya daga cikin manyan mutane masu riƙo da gaskiya da amana. Ganin kasuwancin shi ya ɗaukaka ya sa a lokacin da za a sake zaɓe ya ajiye siyasa. Duk da mutane sun nemi da ya sake fitowa, amma ya ce ya gama siyasa. Wannan dalilin ne ya sa ya bar harkar siyasa ya dawo Jos tare da iyalin shi ya ci gaba da harkar kasuwancinsa. Alhaji Babajo yana da matuƙar kirki, abin hannun shi bai tsone masa ido, kuma ya ci sa'a ya yi dace da mata ta ƙwarai. Hakan ya sa danginsa suke santa. Shekararsu 35 da aure, sai dai ba ta da yawan haihuwa kuma ba planning take ba. Sam ba sa samun matsala ita da mai gidanta domin suna zaman fahimtar juna. Hakan ya sa yaransu suke jin daɗin zama da su. Sam rashin auren Raihana baya damun su domin sun san cewar aure nufin Allah ne. Wannan shine labarin zuri'ar Alhaji Babajo Galadima. Duk wanda ya kalli fuskar Hajiya Fatima a yau ya san tana cikin tashin hankali, hatta da mai aikinta Baba Salame ta fahimci yau uwar ɗakinta akwai abin da yake damunta, domin idanuwanta har sun kumbura saboda tsabar kuka. Zaune take a falo tana jiran dawowar mai gidanta, muryar shi ta jiyo a waje yana magana da mai gadinsa. Hakan ya sa ta tashi ta leka ta tagar falonta. Dawowa ta yi ta zauna tana jiran shigowarsa. Da sallama ya shigo yana mata taken da ya saba. Uwar gida ran gida, murmushi ta yi wanda iyakarsa saman labbanta tana faɗin sannu da zuwa Alhaji. Kusa da ita ya zauna yana faɗin yauwa sannu da hutawa sarauniyar mata. Murmushi ta yi ta dukar da kanta ƙasa tana wasa da hannuwanta. Hannu ya sa ya kamo hannuwanta yana faɗin kina ji na da baba mai gadi ko? Wai yana so ya ajiye aikinsa saboda ya tsufa, 'ya'yan shi suna so ya koma gida. Hajiya cikin muryarta da take rawa alamun kuka ta ce to Allah ya bamu wani mafi alkhairi. Murmushi Alhaji ya yi tare da ƙara matsowa yana faɗin Hajiya, wai har yanzu baki haƙura ba ne? Ai na ɗauka ba za ki ɗauki zafi kamar sauran matan ba, kuma na ɗauka maganar ta wuce.
Don Allah kada ki bari shaiɗan ya shiga zuciyarki ya lalata miki ita. Hannu ta sa tana goge ƙwallar da ta zubo mata ta ce, Alhaji, har ga Allah ba ina baƙin cikin auren da za ka yi ba ne. Ina tsoron abin da zai iya shigo mana gida ya tarwatsa mana farin cikin gidan nan ne. Haba Alhaji, ɗiyar cikinka fa za ka auro. Kai kanka baka san danginsu sosai ba. Daga haɗuwa da yarinya a mararrabar Jos, shikenan sai ka ce za ka aure ta? Wallahi gwara ka auri ɗiyar maƙwabcina, ko ba komai mun san danginta sosai. Amma bana son auren nesa. Wa kake da shi a mararrabar Jos da zai maka bincike akan danginsu? Idan ma auren ne ka yi shi a cikin gari mana, kana da mutane da za su yi maka bincike sosai. Magana ta biyu kuma, mai zai hana ka samu babbar mace ka aura, amma ɗiyar cikinka za ka kawo mana gida? Kai da kake da ɗiya mace wadda ko aure ba ta yi ba? Ni dai don Allah ka duba maganata. Jawo ta yana shafa bayanta ya ce, Hajiya, maganar bincike na gama binciken danginsu, kuma yarinyar nan marainiya ce. Mahaifinta da danginsu duk an kashe su a lokacin da aka yi wannan faɗa na mararrabar Jos. Mahaifiyarta kaɗai ta rage mata, sai wani ɗan uwan mamanta. Lokacin da aka so kashe ni, yarinyar nan ita ta taimake ni, ita da ɗan uwan mamanta. Ba don su ba, da yanzu ba na raye. Har yanzu ina ganin mahaifiyarta lokacin da take bani labarinta tana kuka. Ba ta da wani buri yanzu da ya wuce ta ga auren ɗiyarta, sai dai tana tsoron halin maza, bata san wani gida yarinyarta za ta faɗa ba. Gashi ita kanta mahaifiyar tana cikin halin matsananciyar jinya, a kowane lokaci za ta iya mutuwa. Wallahi tun lokacin na ji tausayinsu ya kama ni. A nan take na ce mata idan har za ta bani ita, ni kuma na yi mata alƙawarin zan aure ta kuma zan riƙe ta bisa amana. Ashe Hajiya, ba za ki taya adalin mijinki sauƙin nauyin alƙawarin da ya ɗauka ba? Na mulki mutane da yawa kuma ke ce ƙarfin mulki na. Ke ce kike bani ƙwarin gwiwa a kowane lokaci. Me yasa yanzu ba za ki taya ni sauƙe haƙƙin Allah ba? Amma babu damuwa, idan har barin aure na zai faranta maki rai, wallahi gara na zama ƙaramin mutum kuma mutum mai karya alƙawari da na ɓata miki rai. Domin na yi ma kaina alƙawarin ba zan yi duk abin da baki amince da shi ba, domin ke bango ce abin jinginata. Kin bani abin da babu wata halitta da ta taɓa bani a rayuwata, domin waɗannan yara ukun da kika bani sun fi komai a rayuwata. Saboda haka na yi alƙawarin baki farin ciki har ƙarshen rayuwata. Shikenan, na fasa wannan auren. Rintsa ido Hajiya ta yi, wasu zafafan hawaye suka zubo mata. Kanta ta ɗaura a saman kafaɗar shi ta ce, ka yi haƙuri Alhaji, baka yi mani wannan bayanin ba tun farko, wallahi da ka min da hakan ba za ta faru ba. Wallahi na fahimce ka kuma na amince da aurenka. Na yarda ka yi. Na san ba za ka taɓa bari na wulaƙanta a rayuwa ba. A yanzu zuciyata ta nutsu, babu sauran ɓacin rai a ciki. Na amince ka cika alƙawarin da ka ɗauka. Bana fatan na zamo silar zamanka ƙaramin mutum. Allah ya albarkaci wannan aure da za ka yi. Allah ya kare duk wata fitina da za ta shigo gidan nan domin ta tarwatsa mana farin cikin gidan nan. Allah ya kara ahalin gidan nan da rabuwar kai. Amin. Rungume ta Alhaji ya yi, gaba ɗayansu suka sa kuka, wanda kowa da abin da yake ma kukan. Tabbas ya san ya yi dacen mace ta gari. A wannan zamanin ba za a samu irin matar shi ba. Shekaru 35 suna tare. Ya riƙe babban matsayi, gashi yanzu babban ɗan kasuwa ne, sannan yana da manyan 'ya'ya, amma ya zo da maganar auren ƙaramar yarinya wadda ɗiyar shi Ta biyu ma za ta iya girmanta ko kuma su zo sa'anni, amma matar shi ta amince da auren shi har ta bashi kyakkyawar addu'a. Haƙiƙa ba dan ya san girman alƙawari ba, da babu abin da zai sa ya yi wannan auren, saboda shi ko neman mata baya yi, bare a ce yana da sha'awa. Balle a ce yana da sha'awa. Kawai zai yi shi ne a matsayin taimako. Ya san idan ya ce Shabak ya aure ta, zai shiga haƙƙinsa. Ya fi so kowa ya kawo zaɓin ran shi. Wannan dalilin ne ya sa zai yi auren. Godiya yi ta mahajiya yana sa mata albarka. Tashi ta yi tana murmushi ta ce, mu je ciki ka yi wanka ka ci abinci ko? Murmushi yayi ya ce, tun da yanzu an huce, ai zan yi wanka na ci abinci. Wallahi baki ji yadda na ji da na shigo na kalli fuskar ki ba. Kin san kin saba mani da fara'a ko da yaushe a fuskar ki. Murmushi ta yi ta ce, ai na fahimce ka yanzu. Tashi yayi ya bi bayanta suka wuce ciki. A garin Abuja, wani kyakkyawan saurayi ne ya fito daga cikin gidan shi mai kyau, fuskar shi ɗauke da murmushi. Yana sanye cikin suit da alama shirin tafiya ofis yayi. Gefen shi matarsa ce rataye da jakar shi ta zuwa aiki, hannunsu yana saƙale da na juna. Tafiya suke suna magana, fuskokinsu ɗauke da murmushi. Kowa ya gansu ya san suna cikin farin ciki. Har bakin mota ta rako shi, sai da ya shiga sannan ta ajiye mishi jakar a cikin motar. Zagayowa ta yi tana faɗin, "My king, Allah ya kare mun kai daga sharrin masu sharri. Allah ya baka sa'a akan abin da zaka je nema. Allah ya." Murmushi yayi ya ce, ya tsokane idon duk wata mace da za ta kalle ni ba. Dariya ta sa tana faɗin, wato har ma ka san mai zan faɗa ko? Hannunta ya kamo yana faɗin, haba sweet, yau fa shekarar mu 5 da aure kenan. Sannan ni da ke ƴan uwan juna ne, ga mu maƙwabtan juna. Ko da yaushe muna tare, ki faɗa mani ta ya zan kasa haddace halinki. Wannan magana taki tunda kika mallaki hankalin kanki kike faɗa mani ita. Ta ya zan kasa riƙe ta? Ta zauna a zuciyata tamkar ita ce kalmar farko da na fara sani a rayuwata. Sweet, don girman Allah ki rage kishi. Kishinki ya wuce mizani. Ina faɗa maki ni namiji ne fa, wata rana zan iya ƙara. Hawaye ne ya ji sun zubo mashi saman hannun shi, hakan ya sa ya yi shiru. Kallon ta yayi yana murmushi saboda idan da sabo ya saba da halinta. Matuƙar zai yi maganar ƙarin aure, kafin ya gama hawayenta ne suke dakatar da shi. Fitowa yayi yana goge mata idonta yana faɗin, shikenan na bar maganar. Allah ya huci zuciyarki. Turo baki ta yi ta ce, sai ka ce amin akan addu'ar da na yi maka zan huce. Dariya yayi ya ce, amin my sweet wife. Murmushi ta yi ta ce, one and only ba. Girgiza kai yana murmushi jin abin da ta ce. Kiss ya yi mata a kumatu ya ce, sai na dawo, kin ga har yallaɓai ya fara kirana. Kiss ta yi mashi ta ce bye. Sai da mai gadi ya buɗe mashi gate ya fice, sannan ta koma ciki tana mai kewar mijinta. Fawaz kenan da matarsa Falak. Jama'a, a nan za mu dakata.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja baya. Ka so a so kashi ne soyayya, babu kunya.